To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Baby Nice ta Universal, gida gida, lungu sako. Asma'u ce ta garin kowa da kowa, ta ɗakin kowa, ta kasuwa, ta ofisoshi, ta ko ina da ko ina. Asma'u ce daga garin Damaturu, daga Yobe, daga Falgore. Asma'u ce ta dajin Sambisa. Asma'un garin Agadasawa, Sahajiya, na san ana nan ana tare da mu. Kuma Asma'u ce daga can haka wancan garin dai da ba a kama suna, ba sai na kama ba dai. Nake muku barka da wannan lokaci a wani sabon shirin inda muka yi katari, muka yi kicibas, muka yi menene gamdakatar da wata bazawara inda za mu fara labarinta a wannan rana, wanda kuma a madadin masu sauraro da ɗaukacin waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, mune miki barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar yadda al'adar shirin take, mukan jiya akai aka haɗu, ya zaman ya kasance, ya ma kaddara ce ko ganganci ne da dai al'umma ne, ko da yake al'umma ne ko yaushe suke iya tantancewa, mu namu maka labari, su kuma su tantance. Wai shin shi masoyin naki tun farko ya aka yi aka haɗu, ya abin ya fara?
To farko dai yadda aka yi aka haɗu, abin ya faru asali ne tun daga tasowata daga gidan iyayena. Mahaifinmu ne Allah ya jarrabe shi da karayar arziki. To sai ana nan ana nan ana cuɗa, yau da akwai gobe babu, sai Allah ya jarrabe shi aka neme shi aka rasa.
Shi mahaifin naku?
Eh.
Ba gane aka neme shi ba kawai?
Kawai aka wayi gari baya nan.
Inna lillahi.
Aka neme shi aka rasa.
Kuma duk ba wani guri ya je ba?
Duka ba inda ba a duba ba, ba a same shi.
Ba a same shi ba, dangi da ƙauye da sauran ko ina.
Ko ina an bincika.
Baya nan.
Baya nan. To wannan jaraba da Allah ya masa, da yana da shago ne, to duk kayan shagon duka babu. To sai ake cewa ma wai kuɗin mutane ya ci haka ya gudu.
Inna lillahi.
To shi kenan dai shekara ɗaya a gan shi, biyu a gan shi, har uku.
Ba a gan shi ba.
Ba a gan shi.
Ko labarinsa babu.
Ko labarinsa babu. Kowa dai ya faɗi irin tasa magana dai. To lokacin dai muna ɗan ƙananu dai, ba mu ɗan girma sosai ba. Yan unguwa dai da dangi, maimakon dai a taimake ka ko karatu haka ko abin da, to kowa sai dai wancan ya ja ya aika, wancan ya ja ya aika.
Aka zama dai yan aike, ba wani abu kwakwara.
Ba wani kwakwara, yara ba karatu ba ci ma ta arziki. Muna nan muna nan abinci ya gagara, to ga mu da yawa.
Gidan yawa ne?
A'a, kamar yaran kan baban mu haka muna da yawa. To sai wata rama wallahi ni da wa yayana, sai dai in ya fita, in muka fita ya ɗau kwanan bara da daddare haka.
Ki bara.
Eh, idan ya samu sai ya kawo min, sai ni kuma na taho gida. Shi kuma idan ya gama samowar sai ya wannan, kuma a kewaye muke da dangi.
Duk ba za su ba da.
Na mahaifinmu duk ba wanda sai ma ai ta yi da mu ana wanda babansu ya gudu ya bar su.
Inna lillahi, ba wani mai kawo taimako.
Babu wani mai
Wataƙila ma lokacin shi mahaifin naku wataƙila ya ɗan yi taimaka mutane ko?
Ya ɗan yi ba laifi, kin san abu ne kuma, amma gaskiya a lokacin ba shi da wanda suke ciki ɗaya. Duk Allah ya musu rasuwa.
Yan uba
Sai shi kaɗai yake gararan bansa, to dai ɗin ma dai aka neme shi gaba ɗaya aka rasa.
Haka kuka rinka rayuwa, shi yayan wannan na yayan naku ne ke bara?
Eh, da daddare ya barato, in ya barato na bishi na tsaya ƙofar gida, shi kar a ji muryar mace. Idan ya je sai ya zubo min, sai in taho ni kuma in zo in ci da ƙanina, wanda ya samo sai ya ci ragowar da ya taho.
Ita kuma maman ta ku bai ta haƙura?
Ta haƙura ko kuma inda yawa ita ma ta ci.
Ita ma ta ɗan samu ta lamasa.
Ta ci. To shikenan ana nan ana nan sai da babu
To ya kuke yi da rana tunda wannan na barar dare?
Tana babanmu tana yin wankau, tana dai fafutukar ta dai.
Na gane irin dai eh.
Eh. To muna nan sai babanmu da ta ga abin yayi yawa, wanda suke uba ɗaya, sai ta je ta yi musu magana. Ta ce ga shi ga yadda ake ciki, suna sane da yadda ake ciki to. Sai ɗaya daga cikinsu sai ta ce to me zai hana a raba ma'aikatan?
Ku ɗin?
Eh.
Na gane.
Sai aka rarraba mu, aka ɗauke ni, ta ce Ita za ta ɗauki babbar, ta gaya wata maƙociyarta ita za ta ɗauki babbar, ita kuma ta ɗauki ɗaya ƙaramar lokacin ni da yata. To muna nan yadda kika san dai mai aikin dai haka dai a matsayinta kamar na ƴar uwa, kamar za a raga maka maimakon a sa ka makaranta ma da ta ɗauke ka za ka yi mata aiki maimakon a ɗan sa ka makaranta ma.
Tunda dai akwai sanayya.
Eh, da sanayya, kin ga ƴan uwansa ne. To haka dai aka ɗauke ka, sai dai ka gyara yaranta su su tafi makaranta, kai kuma ka ci gaba da yi mata aiki na cikin gida haka. To muna nan muna nan sai har dai a hakan dai sai na tasa da na ga dai wuyar ta yi wuya a gurinta, sai na gudu na dawo gurin babanmu. To da na dawo gurin babanmu, asalin haɗuwata da shi kenan dama, amma na san shi.
Shi jarumin Goga ba.
Eh, shi jarumin nawa. Na san shi tun ina ƙarama ɗin dai kan in tafi gidan aikin.
Na gane.
Na san shi. Ranar kamar na dawo yau washe gari, maƙocinmu ne abokinsa. To na shiga gidan maƙocin namu sai na ci karo da shi a soran gidan, sai na ga kamar fuskar da na sani, sai na waiwaya na gaishe shi. To shi kenan farkon haɗuwata da shi kenan, ya maƙale min.
Ya maƙale kuka maƙale.
Maƙale min.
To ba ji da wanda ya maƙale wa.
Ya maƙale min. To ni kuma a lokacin babba ne, tunda ya yi kusan shekara 40.
Kai a lokacin da kuka haɗu?
A lokacin da muka haɗu, ni kuma lokacin 15.
Ke kuma shekara ki nawa? A'a, taɓi jan tazara ya ma haife ki gaskiya, dan in aka in aka yi masa aure shi ma da wuri ai zai dan haifo ki.
Da gaskiya ne ya Ya haifo ni, tunda dai gaskiya lokacin da aka yi auren ma yarsa ta kusa kai ni girma.
To kin gani?
To shikenan, to ni kuma lokacin kin ga ga tsauri, amma fa a lokacin nan da nake gaya miki da na gudo din, babanmu ya dawo. Ya dawo shi kaɗai, ana dai ta da ita dai babanmu duk maganganun nan da ake faɗa bata taɓa cewa komai ba dai, tana dai gaya wa Allah, tana addu'a, tana duk inda dai Allah ya kai shi Allah ya dawo mata da shi. Wasu suna cewa ma ta yi aure ta zube, ai tunda ya yi shekaru za ta iya auren ta ta iyalin. To kuma wani irin aure za ka yi kai da kake da yara, ina za ka kai su?
Ƙwarai.
Shikenan Allah ya sa ya dawo lokacin. To duk da ya dawo din a lokacin dai da takurar, tun da dai ba wani ci gaba aka samu ba. To ni kuma lokacin kin ga ba makaranta, lokacin ba wata makaranta nake yi ba. Ba wani samun ci gaba kai ba dai, wahalar da kika sani dai.
Wahalu dai.
Eh, sai wahalhalu dai ba su ragu ba. To shikenan sai wannan ɗin da ya fito, sai a raina na ce kila ma ni dai gwara ma dai na aure shi, kila a samu sassauci.
Tunda kina ganin kamar ga wahala ta yawa.
Eh, wahala ta yi yawa, ta ki ta ƙare, ka je can ba daɗi, ka je can ba daɗi. To ni dai gaskiya lokacin ba son sa nake ba, amma tunanin idan na yi auren zan ɗan samu sassauci. Sai na ce a raina gwara na haƙura na aure shi.
Ki cusa shi a
Ni na haƙura dai na yadda yana zuwa, ya zuwa ɗaya, biyu, uku. Tunda dai zuwa ya fa daga wani gari, ba wai a garin yake ba.
Zuwa ye?
Zuwa ya daga wani gari a lokacin nan da muka haɗu.
Tun lokacin da kika ce kin san shi dama zuwa yake, ba a nan yake ba?
A garin yake, amma yanzu ya bar garin ya tafi can wani gari yana neman kuɗi da yaransa duka gaba ɗaya a can.
Yayi wani gurin.
To shikenan sai da ya zo zuwa ɗaya, biyu, na uku sai ce to shi dai tunda ba yaro ba ne ba, ba zama zai yi ana ɓata lokaci ba. To da aka yi magana, shi dama lokacin mahaifinmu shi ko auren za a yi ba shi da abin da zai aurar da ni.
Shi wa?
Shi mahaifinmu. Da aka yi mai sai ya ce to shi yanzu.
Shi mahaifin kuɗin dawowa ya koma?
Dawowa ya.
Eh, bayan ya dawo kenan.
Eh, bayan ya dawo.
To amma da ya dawo bai ga muku ina ya je ba?
Wani gari can, wai shi ma bai san inda kansa yake ba. Haka nan kawai ya tsinci kansa can dai ya ta rayuwarsa har Allah ya dawo shekara 4.
Eh, sai Allah kuma ya jiyo da shi.
Allah ya jiyo da hankalinsa ya dawo, ko a da iyali ce ta kama shi ya dawo.
Ya tuna gidan ya gane?
To amma fa ba wani ci gaba. Tunda dai bai samu buƙata ga Shikenan sai babanmu ya ce masa to shi ba wai kin auren masa da shi, amma shi gaskiya yanzu ba shi da abin da zai aurar da ni.
Tunda ai tafiyar ma ga yadda aka yi ta.
Sai shi wannan ɗin wanda zan aura ɗin sai ya ce ai ba komai. In dai dan wannan ne zai tallafa da wani abu. Da ya tashi kaman kuɗin zance haka ko da wani abu sai ya ninninka don dai a samu yadda za a yi a wannan.
Na gane.
To sai da aka amince aka sa wata 3.
Da aka sa wata 3, muna nan muna nan dai wata 3 ta yi. Aure ba bincike. Ba a bincike ko guda ɗaya.
Wato ke da kanki kin san ma ba a bincike
Ba a bincike ba ko ɗaya, tunda wa aka tambaya? Shi wannan abokin nasa na kusa da mu kawai aka tambaya, ce mutumin kirki ne.
Ta, daga nan ba wani sanin.
Ba wani bincike da aka yi.
Tarƙa shi.
Shikenan sai da aka sa bikin nan dai haka aka yi biki. Ni bai gaya min 'ya'yansa nawa ba, bai gaya min ko mata. Kawai dai ni dai na san yana da mata, kwata-kwata zancen iyalansa ni bai sako min su ba. To ni kuma lokacin ido na ya rufe, gan nake kawai auren da in na yi shi shine zan samu sassauci. Shi yasa na amince ba tunanin komai, tunda kai ba wata makaranta kake ba bare ka ce ko kana tunanin ka cimma wani buri haka. Sai na haƙura aka yi auren nan. Da aka yi biki, to dama ya ce ba zai tafi da ni can inda yake neman kuɗin ba, a nan zai banni.
Ke a nan inda aka
Eh, ni a nan inda aka yi auren a nan ya banni. Ya je ya dawo, ya je ya dawo, gwanin sha'awa, ɗan tunanin dai abincin da kake tunani kana wahala a kansa kafi ƙarfinsa. Yan watanni haka biyu uku har muka wata 6. To shi baya son barin unguwa. Sai kanwa baban mu ta haihu, nai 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 da shi sai ya hana ni. Yana daga can garin, ni kuma ina nan, ya hana ni, ba zai bar ni na fita ba. To sai dai na yi wata ƙarya, sai na ce masa bayan da lafiya zan je asibiti, yadda ya daidai da ranar suna. Sai ya amince, wai ai dai inda asibiti dai bai fa kai awa ɗaya ba. Sai na ce masa to.
Ya daidai da ranar suna.
Ya daidai da ranar suna. To sai na tafi. Na je daɗin suna ya ebe ni da 'yan uwa, na ƙi dawowa da wuri. Har kusan isha. Yana ta kiran wayata sai na kashe. Da na kashe sai ya kira wanda nake karɓa abu a gurinsa in baya nan. Sai ya ce ai ban dawo ba, aka aika gida aka ce gida a kulle, ban dawo ba. To shi kenan fa, sai da na dawo bayan ishan nan sai na kunna wayata ya kira. Ina kika je mai ƙarya haka? Shiru dai. Ni dai da yake na san ban da gaskiya ne mai shiru, ya gama faɗansa sai gashi washe gari ya dawo. Bai daɗe da tafiya ba kuma garin da yake can neman kuɗin da nisa, haka ya ninko ya taho akan na fita na je na daɗe. Ai ko yana dawo nan sai caye da haɗa kayana, ba zai banni a garin ba, zai tafi da ni can inda iyalin nasa take da neman kuɗin nasa zai mai da ni.
Za a haɗa da
Za a haɗa da ni. Sai aka tafi da ni, da aka tafi da ni dai da ina ki na ce sai dai mu rabu akan wannan barin gari, tun da ni dai ban ga kishiya ga ba wanda ka sani a tafi da kai. Sai ce ai ba komai, ya je lallaɓa baban mu, duk dai suka yadda, sai ya tafi da ni. To da ya tafi da ni can ɗin, uwar gidanta ita ma hayar take yi, to ni ma sai ya kama mun wani gida.
A can.
A can muke zaune, amma gida ne dai na haya da mutane haka da yawa a ciki, ita ma inda take da yawa a ciki. To tun da uwar gidan nan ta kyalla ta ga an tafi da ni, to ba gaba ɗaya sai hankalinta da na yaranta suka dawo kaina.
Ku da ba gidan ku ɗaya ba?
Ba gidanmu ɗaya ba, amma muna kusa. Gaba ɗaya nan suke zuwa.
Na gane irin gidan.
Eh, gidana nan za su tare da za su yi komai, katifa ta sabuwa fil, ba a taɓa yi mata fitsari ba, yaranta suka fara yi man fitsari hakan.
Akai. Kwana suke yi to?
Wata ran su kwana, kamar yan ranar da baban su yake a can sai su taho nan su kwana.
Na gane, eh.
Haka muke, haka suka fara suka takura min. Ni ba da ban taɓa haihuwa ba, ni ce girkin su, a ɓaɓɓatan kwanuka a zo a tafi. Kuma duk da haka dai rashin kunya iri-iri, suna kallon kamar kusan kan mu ɗaya wasu da su.
A ciki.
A ciki. Har da yaran ma kirikiri sai a dinga wai kuɗin babansu aka gani aka aure su, alhalin ko keke fa ba shi da shi lokacin. Ko keke wallahi.
Su a iya ganin kuɗin
Eh, su a ganin sa wai shi kuɗin babansa aka gani aka aure su. Kuma dama farko dai da na fara ganin su dan da baya, tunda ni bai gaya min yana da 'ya'ya ba. Lokacin da aka yi bikin sai ga ta tazo da yara yu kusan su shida da ta da su.
Shi a Bai da 'ya'ya ko kuma
Shi bai ce min yana da 'ya'ya, bai ce min ba shi da 'ya'ya ba.
To a kun kuma ba ku yi bincike ba?
Ba mu yi bincike ba dama.
Kin ga ya za ku gane komai.
Bai ce ba, kawai sai na tashi. Ni dama ina ganin su ta zo a raina, tunda na ga kama da babansu. Na ce kila yaransa ne a rayan, tun a lokacin sai na ji ba daɗi.
Tunda
Yi gaba ɗaya sai na ji ba daɗi. To kuma sai gashi da aka tafi da ni su suka fara azabtar da ni. ‘'Ya'yan nasa. Su yi mun wannan, su yi mun wannan. To muna nan muna nan sai Allah ya buɗa masa, ya hore masa, sai ya gini.
Da ya gini na mutum biyu yadda za mu zauna tare gaba ɗaya.
A can garin.
A can garin. To ni dai tun da aka ce ana murna da ci gaba, to ni dai tunanin ba gida ɗaya ma su ne min abubuwa haka. Sai na ta tunanin idan na koma ba za mu zauna daɗi da su ba. Shi ma haka na ina kuka haka na koma.
Can.
Can garin gashi kai baka da kwa, ita kuma ta zama yar gari don kusan yawa yawancin haihuwar ta da a can garin ta yi su, kin ga ta zama yar gida. Ni kuma gashi ba ni da kowa, sannan ga abin kishi, ba wani kula ka ake ba. Sai muka tafi dai aka haɗa mu gida ɗaya. Da ina ɗan girki na ɗan daidai daidai, wata ran ma in baki na ni kaɗai ne na ki sai na yi kwanciya ta. To sai gashi naga an fito da wata uwar tukunya washe garin da muka koma, ni lokacin girkin a hannuna yake. Aka fito da uwar tukunya ga girkin murhu. Lokacin da nake ni kaɗai gaskiya a rusho nake yi. To sai da aka maida gida ɗaya, sai gashi a murhu zan yi. Na fito na ɗora su ne, sai su leƙo da ita da su, sai a ƙyalƙyale min da dariya. Haka suka dinga Saboda sun san lokacin da ina gidana ni kaɗai a murhu a risho nake yi.
Gidan.
To yanzu kuma an ga zan sha wuya, shine ake min dariyar ƙeta. Haka nan dai na samu dai na gwajajjaɓa dai. Kin san girkin yawa, sai na gama. Har dai aka yi kwana 2 na a haka ba daɗi. To ana dai ci dai abincin dai ko dai yaya ne dai. Da yake ita gaskiya tana da sana'a, tana neman kuɗinta sosai.
Ita.
Ita ta irin hamshakiyan nan ce, an ci an tada kai tunda tana nema sosai. Kin ga mutum yana nema ko ai zai Zai samu.
Zai samu.
Ai kuwa dai.
Tana sana'o'i kenan?
Sana'o'i take kamar na su atamfofi, labulaye. Daga nan garin ake kai mata wannan.
Ake kai mata harkokinta.
Eh, harkokinta. To shikenan muna nan muna nan, idan na yi girki sai su zo, wata ran sai su ƙi ci. Tunda uwarsu sun ga tana da abin da za su ta ba su wanda ba shi ba. Ni kuma ina tunanin da ni kaɗai aka banni nawa girkin da nasa, kin ga ai zan yi daidai daidai.
Ki ma za ki ɗan yi mai ɗan daɗin ko ba komai ba.
Mai daɗi ba. To shikenan ana nan ana nan da ciki na na fari. Da na ga wuya ta wuya dama, to cikin dai ya tasa, sai na ce gida zan tafi. Gaskiya gida zan tafi, a can zan haihu. To sai ya amince ya dawo da ni gida. Da na dawo gida na haifi ɗana na fari, hannai 40, sai ya ce magana koma. Sai na ce gaskiya in dai gidan nan nata zai mai da ni, gaskiya ba zan koma ba saboda na sha wuya lokacin. Sai ya ce to ai ni ma ba gashi ba yanzu tunda ina da guda ɗaya, ai zai taya ni hira. To sai muka koma, ya tafi da ni ɗin a haka ba daɗi. Muna koma ta ƙyalla ido sai ta wai ai bata ga gara ba.
Gara, to na ruwanta da gara.
Tunda ba ita miji bai ce komai ba, amma ita wai bata ga gara ba.
Ita an mata kenan.
Ita wai ai haihuwa har ta 10, har ta takwas ma an mata.
To nan ba ra'ayin su ne na gidansu da tsarin su.
Da tsarin su shikenan sai ta fara maganganu, shi bai magana ba sai ya fita ai ta yi min waƙe-waƙe ana yaɓa min maganganu.
Ba gara.
Ba gara.
Kenan hawa waƙa aka rera.
Eh, aka dinga min maganganu ana ba gara. Sai na shiru, sai da ya da ni dai ban tanka mata ba, da yake tsoronta nake ji, irin kin ga mutum ya haife ka ma a haife.
Babba ce, eh.
Ga ta da girmanta. Sai na yi mai shiru.
Dan garama ce.
Eh, idan ya dawo ni kuma sai in zauna inda lissafa mai in ce kaga abin da na guda kenan, na ce maka ba zan da a gidan nan ba, ka zo ga abin da take cewa, ga abin da take cewa. Sai ya ce to ai ba zaman ta kike ba kuma, tunda dai ba ni nake miki magana ba, ai ki ƙyale ta kawai. To ana nan ana nan, da yake harkar filaye yake yi. Sai Eh, dillali ne.
Dillali.
Sai abin ya fara baya baya. Kin san harkar wata ran ta dago maka, wata ran ba ta dago maka ba. Tun ina karama duk yadda na sha bana shan koko, idan na sha shi to da dinga wahala kenan.
Shi koko.
Eh, bana son sa.
Ikon Allah, Allah sarki koko.
Sai idan ya samu sai dan siyo min biredi kaɗan. Ita kuma tana kallo, yana kallon hamshakiya ce ai za ta iya siye.
Eh.
Sai ya ce mata idan ta ga an kawo biredi na lokacin bai fi na 50 ba ko na 100, Allah sai an yi rikicin da za a kwana ba a yi bacci ba. Iya, ai ita ma sai an siyo an kawo mata. Ya ce ke yanzu inda da zama arziki ai ko ke za ki iya siye ki bata. A'a, ita wallahi ba haka ba aka hau
Kuma ke biki tunanin ki wata sana'a ba.
To babu ni ko ta kanka ne ko ina ba ta ma bari kowa ya hurɗa da ni. Daga ita sai 'ya'yanta kitso na fara wai sai ta ce ita ma tana kitso.
Ta iya.
Eh, ta Komai ta dankare su ita kaɗai za ta yi.
Sana'o'in da ta riƙe su duka.
Shikenan sai akan kokon dan dai akan siyan biredi ai ta rikici. Sai ya ce to ta yi haƙuri don Allah, tana kallon da yadda rayuwa take komai kai sabida yaranka kai ma ta yi haƙuri. Sai ta ce a ita ba haka ba. To muna nan muna nan sai na fara fita ni ma na ɗan fara saba da mutane.
To, ba kuma lokaci shi kuma baya sabo da mu. Yadda kafin ki fara sabo ɗin da mutane mu kuma lokaci ya ƙi sabo da mu, sai dai a tara a shiri na gaba. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.